إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan center mai albarka, Agga Islamic Center, wanda yau muna Asabar 26 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da uku ko huɗu? 3 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya.
Yau huɗu.
A yau muka saba amsa tambayoyi da ake aikowa da shi, amma an saba al'ada ne na wannan masallacin, duk lokacin da muka sami bakin malamanmu sun zo, mukan ba su dama don a ƙaru, a tunatar da mu da tsaraba da suke tafe da shi. To a yau Allah madaukakin sarki ya azurta mu da samun baki. Muna tare da babban malaminmu Sheikh Hafiz Abubakar Rogo da kuma tawagarsa, wanda sun zo su halarci musabaka ne da ake yi, kuma muka samu dama na cewa za su zo su yi mana nasiha. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu koma wurin malam mu ji tsaraban da yake tafan mana da shi. Allah ya saka mu malam da alkhairi tare da tawagarsa gabaki ɗaya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon saurare da amfani da abin da za mu ji daga bakin malaman mu. Allah ya saka da alkhairi. Fal yatafaddal Shaykh mashkuran ma'jura.
Insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ne mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka a wanda yake santa ta Agga a cikin wannan gari na Jimeta, Yola, jihar Adamawa. Alhamdulillahi, al'asul mun zo ne don gabatar da musabaka ƙarƙashin ƙungiyarmu mai suna Rabitatu Ahlul Qur'an, wacce take da hedukata a Kano. Ƙungiya ce da take shirya musabaka tsakankanin 'yan mata wanda suke makarantun secondary schools wanda suke non-Arabic, domin zaburar da su zuwa ga haddace Alkur'ani mai girma da kyautata karatunsa da sanin ma'anarsa da aiki da shi. Kuma aka buƙaci mu zo mu ɗan yi tuna, mu gana da 'yan uwa, kuma mu ɗan tunatar da junanmu, da fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji. To ina ganin yanzu lokaci ne da ya kamata mu riƙa wato ainihin wato lakca wadda take ta ilimi, domin jan hankalin 'yan uwana ɗalibai wajen yadda za a samu wayewa sosai da fahimta da kuma thabati wajen bin tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda za mu kyautata aƙidunmu da ibadojinmu da mu'amalanmu. Allah ya datar da mu. Ina ganin zan ja hankalin kaina da 'yan uwa a wannan zama a kan hadithin da Imamul Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihin littafinsa ta hannun sahabi Abi Hurairah radiyallahu an. Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, Yake ba mu labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci labarin wani mutum daga cikin Banu Isra'il. Shi wannan mutumin ya tashi takanas ta Kano ya je wajen wani shi ma ɗan Banu Isra'ila ɗin a wata unguwa ko wani waje daban, a wanda wannan ɗan Banu Isra'ilan da wannan na farko ya je wajensa bai ma ba su da alaƙa ta sanayya, ba su yi wata hulɗa da ya san shi ba. To amma da ya je wajensa sai ya ce, ina son kalamunce min ka bani aran dinare 1000. To shine ya ce, to kaga yanzu in ɗau dinare 1000 in baka, ya kamata ka zo min da shaidu waɗanda za su zama shaida cewa na baka rancen dinare 1000. To sai wanda ya je rance ɗin ya ce, wa kafa billahi shahida. Ya ce Allah ya isa ya zame min shaida, ni shaida ta shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce, to ai kuma ya kamata ka zo min da garanto, ma'ana wanda zai tsaya maka in baka dinare 1000 kyauta, ko da an samu matsala kaga sai in neme shi. Nan ma wannan mai neman rance ya ce wa kafa billahi kafilan, ya ce ni Allah ne shi ne garanto na, kuma Allah ya isa ya zama garanto. Da haka wanda aka neme ya ba da rance sai ya ce sadaqata, ya ce to kayi gaskiya. Da haka sai ya yarda da Allah a matsayin shaida, ya yarda da Allah a matsayin garanto, sai ya ɗau dinare 1000 ya ba wa wannan a mutumi da ya zo rance wajensa. Shi kuma da aka ba shi rancen dinare 1000, wannan ta sa ya hau jirgin ruwa ya tafi zuwa wani garin domin biyan bukatarsa. Kuma da ya je can ɗin ya biya bukatarsa, duk da zahirin hadisin bai nuna menene buƙatar tasa ba, amma da dama daga cikin malamai kamar yadda Ibn Hajar yake ƙarin bayani game da wannan hadisi cewa ɗan kasuwa ne, jarinsa ya yi ƙasa, ya nemi rance saboda yana so ya yi wata harka da zai amfana har ya samu ya dawo da wannan kuɗi ɗin. Idan haka ya hau jirgi ya tafi wani garin ko wata ƙasar, ya je ya ci gaba da harkarsa ta kasuwanci, kuma an ba shi rancen ne ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato tsakaninsu, cewa zan baka dinare 1000, amma idan ka tafi rana kaza ga watan kaza za ka dawo da shi. Ya ce ya yadda. To haka ya tafi ya je ci gaba da kasuwancinsa ko harkokinsa har wannan rana ta zo. Da wannan rana ta zo ya ɗauki dinare 1000 ya zo tashar jirgin ruwa domin ya ba da saƙo na wannan dinare 1000 zuwa wajen wanda ya ranta. To amma a ranar sai ya zama an samu matsala, babu wani jirgi da zai taso daga wannan tasha zuwa ainihin garinsu inda ya je ya ranto wannan kuɗi ɗin. Don haka bai samu jirgin da zai je ya kai ba. To amma saboda wannan mutumin kirki ne kuma yana ƙoƙarin ya ga ya cika alƙawarin da aka yi. Wannan ta sa da ya ga babu jirgi sai ya samu wani reshen bishiya ya saro shi, ya gyaggyara shi, ya rarike cikinsa, ya samu dinare 1000 ya zuba a ciki. Sannan kuma ya ɗau biro da takarda ya rubuta wasiƙa cewa daga ni wane zuwa ga wane wanda ya ara min dinare 1000, gashi ranar biya ta yi, kuma gashi na zo tasha ban samu jirgi ba. To shine na rubuto wannan wasiƙa da wannan kuɗi a cikin wannan itace, kuma na dogara ga Allah, na turo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo saƙon zuwa gare ka. Kuma da ya zuba kuɗin ya sa takardar wasiƙar, sai ya gyaggyara itacen yadda ba za ka iya gane cewa an sa wani abu a ciki ba. To da haka da ya wannan sai ya zo a gaɓar wannan ruwa ya ce, to ya Ubangiji, ka sani cewa na ranci kuɗin nan ne, ko an bani rancen kuɗin nan ne saboda na dogara da kai. An nemi na kawo shaida, na ce kai ne shaidata. An nemi na kawo garanto, na ce kai ne garanto na. To ya Allah, gashi na zo lokacin da aka yi alkawari zan ba da kuɗi ya yi, gashi na zo tasha ban samu jirgin da zai isar da wannan sako ba. To amma ya Allah, gashi na sa a cikin wannan itace, da haka ya Ubangiji ka isar da wannan sako zuwa ga wanda na ranci kuɗin a hannunsa.
Na haka wannan bawan Allah sai ya jefa wannan itace a cikin ruwa. Da ya jefa sai nan take ta nutse, icen ya nutse a cikin ruwa, shi kuma ya juya ya tafi. To amma bayan tafiyarsa sai Ubangiji ta'ala ya cicciɗo wannan ice ya dawo saman ruwa. Allah ya dinga hankaɗa shi kamar jirgin ruwa, yana tafiya yana tafiya har sai da ya je waccan gaba inda a bisa al'ada jirgi da yake zuwa wajen, amma wannan itace ya je wannan waje. To shi kuma wanda aka ranci kuɗi wajensa tun safe ya je tasha inda in jirgi ya tafi daga wannan gari can zai sauka a yayi sansani a nan inda sako kaga sai ya karɓa. To da ya je tun safe har la'asar bai ga jirgi ya zo ba. To wannan ta sa da ya ga la'asar ta yi ya ɗeba tsammanin zuwan saƙon kuɗinsa dinari 1000. Da haka wannan ta sa ya ce gare ya koma gida. Amma da ya ɗan duba haka sai ya ga wani itace, sai ya ce to bari ya tafi da wannan icen, in ya je ko faskara shi yayi, in ya so a ɗan yi abinci a gida. To shi ne ya ɗauki wannan itace ya tafi. To amma bayan ya je gida ya samu zarto ya yanka ko gatari ya faskara wannan itace, kawai sai ya ga dinari 1000 ga wasiƙa kuma a ciki. Sai ya karanta ya gane cewa wanda ya ranci kuɗinsa ne ya turo da sako. Ka ji wata hikima irin ta Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka sai ya karɓi kuɗinsa ya sa aljihu. To amma duk da haka wancan bawan Allah da ya rance, duk da wannan saƙo da ya turo, to bai natsu cewa dai saƙon ya je ko bai je ba, tunda babu tabbas. Da haka ya ƙara samun wani dinare 1000, kuma ya samu jirgi ya hau ya zo ya samu wanda ya rancen wajensa. Ya ce da Allah ka yi haƙuri, na san na saba maka alƙawari akan ran da muka yi zan biya bashi. To kaji kaji matsala aka samu, ban samu abin hawa ba, wannan ta sa na samu wannan ƙarin kwanaki, to amma yanzu ga dinare 1000ka. Sai wanda ya ba da rance ya ce, a ba kai ne ka aiko da kuɗi da wasiƙa ta cikin itace ba? Ya ce to ni wannan wasiƙar da ka aiko ta zo ta same ni, don haka yanzu ba wani kuɗi da zan ƙara karɓa, kuɗin da na ranta maka ya riga ya zo wajena. Don haka sai ya zama wanda ya rancen nan sai ya tafi da wannan dinare 1000 karo na biyu da ya zo da shi. To wannan shine yadda martanin hadisin yake, da a ƙarƙashinsa akwai abubuwa da dama a wanda malamai suke fitarwa na abubuwa jingim da za mu koya. Farko mun ji hadisi ne da ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Takaitaccen tarihin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abi Huraira wannan shine alkunyarsa wadda da ita aka fi saninsa. Kusan duk musulmi ya san Abi Huraira, da an faɗi sunansa ko da ɗan shi'a ne to ya san sunan shi, to ballantana ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan alkunyar da ita aka fi saninta da shi, amma asalin sunansa malamai sun yi saɓani akan sunansa, kamar yadda Imam Bukhari ya ce aƙalla maganganu sun kai 30 da yan kai akan ainihin sunansa. Amma Imam Bukhari yana rinjayar da cewa sunan Abi Huraira shine Abdurrahman ibn Sakhar, wannan shine sunansa. Haifaffen ƙasar Yaman ne, garin Daus a ƙasar Yaman. Wasu sun ce an haife shi wajen shekara ta 21 kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Ma'ana ya rage kusan a wato ainihin shekara 9 a fare wa annabi wahayi aka haife shi. Kenan lokacin da manzon Allah ya zama annabi, Abi Hurairah bai wuce shekara 9 ba a duniya. Ya musulunta ne ta hannun sahabi Tufailu ibn Amir ad-Dausi, wannan sahabi wanda ya zo ya musulunta wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma bayan ya musulunta ya zauna ya karanci alkur'ani da sunna daidai gwargwado. Manzo Allah ya ce ya je garin su ya ci gaba da da'awa. A karan farko ya je ya ci gaba da ya fara da'awa zuwa ga mutanensa, bai samu karbuwa ba. Har ya dawo yake cewa ya Rasulullahi, mutanen Daus suna da gaddama da taurin kai, da haka ya Rasulullah kai musu addu'a mai zafi. Kamar yadda Bukhari ya kawo cikin Al'adabul Mufrad, manzo Allah ya miƙe ya kalli alƙibla ya ɗaga hannayensa ya ce Allahumma hadi dausan, ya ce Allah ka shiri mutanen Daus. Da haka ya ce ka koma ka ci gaba da da'awa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ya wato ya zama wato ya masa addu'a, Allah ya bayyana da wata karama a tattare da shi Tufail ibn Amir, sai ya zama sandarsa in dare sai ta zama kamar cocila. Dan haka da ya koma ya ci gaba da da'awa, aiko mutane suka yi ta shiga musulunci sanadiyarsa, domin Abi Hurairah ma ya musulunta ne ta hanyarsa. Shi yasa ma ya yi hijira shi Tufail ibn Amir da mutanen Daus a shekara ta 7 a bayan hijira, bayan fatahu Makka, a bayan fatahu Khaibar. A lokacin ya je wajen manzon Allah da family family wajen gida 80 da wani abu ne ya tafi da su, dukkaninsu sun musulunta. To Abi Hurairah yana cikin wannan tawaga, kuma shi Abi Hurairah yana cikin ahlus suffa, ma'ana sahabbai wanda sun yi hijira daga Makka sun je Madina, amma ba su da aikin yi kuma ba su da wani gurin zuwa. Wannan ta sa ya lizimci zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum Abi Hurairah yana tare da manzon Allah. In kaga baya tare to Annabi ya shiga gida, amma in dai Annabi yana waje to sa ga Abi Hurairah kusa da shi, shi yake riƙe masa takalmansa. Har ma wata ran ya ce, ya Rasulullah, ina sha'awar in na riƙa haddace hadisanka. To yana rufe da mayafi, manzon Allah ya ce kawo mayafinka ka shimfiɗa shi. Ya shimfiɗa shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya dafa mayafin ya yi masa addu'a. Abi Hurairah ya ce tunda na yafa wannan mayafin ban ƙara jin wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na manta shi ba. Abi Hurairah inda zaka tambaye shi kwana 30 baya da ya wuce a sallar magariba da isha da asuba da manzon Allah yake bayyana karatu, to kowace sallah wacce sura Annabi ya karanta bayan Fatiha, to daga kwana 30 zuwa yau zai iya jero maka ya maka bayani ba tare da ya yi kuskure ba saboda ƙarfin haddasa. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin suwarun min hayatis sahaba, Abi Hurairah ya samu addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne karo biyu. Bayan wannan ta shimfiɗa mayafinsa, wata rana shi Abi Hurairah yake ba da labari tsakar dare suna masallaci shi da 'yan ahlus suffa da suka rage. Saboda dama ahlus suffa wasu sahabbai ne suka yi hijira daga gari gari, kuma da suka zo Madina ba su samu gidan da za su kwana ba, sai ya zama masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ne sansanin su. Masallacin ma ya cika, a haraban masallacin an yi musu rumfuna, to yawanci a nan suke. To amma duk da haka in dare yayi, manzon Allah yakan irgi kamar mutum 10 ya ce ku buwa da ku kwana a gidansa, mutum 20 su buwa ne, mutum 2 su buwa ne, gwargwadon ƙarfin mutanen Madina. To amma duk in an gama wannan akan rage mutum 7, 10 ko wani abu makamancin wannan wanda sai dai su kwana a masallaci. To Abi Hurairah ya ce wata rana muna masallaci tsakar dare, mun zauna mun yi da'ira muna yin addu'a, kawai sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo masallaci. Da ya shigo manzon Allah ya ce addu'a kuke? Suka ce i. Shi ma sai ya zauna tare da su a wannan da'ira. To sai manzon Allah ya ce kai addu'a. Da haka sai sahabi ya daga hannu yana addu'a, manzon Allah yana cewa amin. Idan ya gama sai manzon Allah ya ce kai ma yi taka addu'a. To da ya zo kan Abi Huraira, Abi Huraira ya roƙi Allah ya azurta shi da ilimi mai yawa. Manzon Allah ya ce amin. Bayan Abi Huraira ya gama, manzon Allah ya ce na gaba da shi shi ma ya addu'a, shi ma sai ce Allah ya bashi ilimi mai yawa. Manzon Allah ya ce a'a, Abi Huraira ya riga ka roƙi wani abin kuma daban. Wanda wannan kaga Abi Huraira ya samu addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sau biyu, wanda wannan ta sa ko yafi kowa a cikin sahabbai yawan hadisai, yawan haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin akalla Abi Hurairah ya haddace hadisai sun kai 5,370 da wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda duk sahabbai ba wanda yake da wannan. Ko da Nana Aisha ita take bin sa, ko da ita hadisan da ta haddace 2,600 da yan kai. Da haka ya kusa ninka Nana Aisha wajen yawan hadisai wanda ita take kusa da shi. Wannan ko ba shakka ya nuna maka tasirin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Abi Huraira. Abi Huraira radiyallahu anhu a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da gwagwarmaya ta rayuwa har ya yi aure ma, akalla a rayuwarsa ya haifi 'ya'ya wajen 5. Sannan kuma har ya taɓa yin gwamna a Madina na shekara guda, wajen shekara ta 40 zuwa 41. Sannan kuma Abi Hurairah radiyallahu anhu ya zauna a Madina ya ta karantar da mutane hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya fara yin firi huɗuba bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ran Juma'a kafin liman ya zo yakan miƙe ya karantar da mutane hadithai, idan liman ya zo kuma sai ya zauna.
Kamar yadda ya zo cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba, wannan shine asalin firi huɗuba da akan yi a masallatai. Abi Hurairah radiyallahu anhu an ji shi yana roƙon kada Allah ya kai shi shekara ta 60 bayan hijira. Wasu malamai sun ce yana yin wannan addu'a ne don irin abubuwan da za su faru na kashe Sayyidina Hussein da sauran saɓani tsakanin sahabbai da makamantansu. Shi yasa ya rasu shekara ta 59 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar rashin lafiya a Madina, kuma an binne shi a makabartar Baqiya. Allah ya kare daga Abi Huraira radiyallahu anhu. To shine ya rawaito mana wannan hadisi da muka yi bayanin sa, mun faɗi matanin sa a Hausa saboda kada mu cinye lokaci. Amma ƙarƙashin sa akwai abubuwa da yawa da za mu koya cikin wannan kissa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ta waɗannan mutane guda biyu 'yan Banu Isra'il. Na daga abin da za mu koya, kaga waɗannan mutanen yana nuna cewa ga su 'yan Banu Isra'ila ne, Banu Isra'ilawa ne, amma mutanen kirki ne, mutane ne masu gaskiya, masu amana. Kenan wannan yana nuna mana cewa ashe Banu Isra'il waɗanda muke ji Allah yana yawan bayanin matsalolinsu da illarsu da katobararsu da saɓon Allahnsu, to ba su zama ɗaya duka ba. Ma'ana ba dukkaninsu ne lalatattu ba, akan samu nagari a cikinsu. Shi yasa ma a cikin suratu Al-Imran Allah ya ce laisu sawa'an min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Wato su Ahlul kitabi ba dukkaninsu ɗaya suke ba, a cikinsu akwai waɗanda suke al'umma ne tsayayyu ko masu ƙiyamun laili, suna karanta ayoyin Allah kuma suna sujjada ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Ma'ida ma Allah ya ce minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Wato a cikinsu akwai al'umma mai adalci, amma yawancinsu abin da suke aikatawa ya yi muni ƙwarai da gaske. Kaga kenan wannan yana nuna ba duka suka lalace ba. Shi yasa ma akwai hadisi da ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad wanda Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Silsila Sahiha, hadisin Jabiru dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare su da shi da mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haddith an Bani Isra'ila wala haraj. Yace ka ba da labari game da Banu Isra'ilawa, babu wata matsala, babu wani kunci na kai magana a kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato fa inna fihimul wato ajaib, a tare da su akwai abubuwa na ban mamaki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu daga cikin Banu Isra'ila wata rana da suka ce bari su kai ziyara wata makabarta domin su wa'azantu, domin dama ziyarar kabari yana sa mutum ya wa'azantu ya tuna lahira. To shine sai suka je suka kai ziyara. Kaga wannan yana nuna maka salihan mutane ne. Kuma da suka je sai suka yi shawarar me zai hana su yi sallah raka'a biyu, in ya so su roki Allah in sun gama sallah din, Allah ya sa wani daga cikin wanda suke kwance a makabarin nan wani ya fito su mai tambaya game da rayuwar barzakh. Da shine ko sai suka yi sallah raka'a biyu. Malamai suka ce wannan yana nuna mai yiwa a shari'ar su ya halatta a yi sallah a makabarta, amma kun ga mu a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya hana yin sallah a makabarta. To sai suka yi sallah raka'a biyu, bayan sun gama sai suka yi addu'a suka ce Allah ka sa wani daga cikin wanda suke kaburburan nan ya fito mai tambaya game da mu ji labari game da rayuwar barzakh. To bayan sun yi addu'a suka ɗan zauna shiru zuwa ɗan wani lokaci, kawai sai wani kabari guda ɗaya ya buɗe, sai wani ya leƙo da kansa. Shi wannan wanda ya leƙo da kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa huwa khilasiyun, wato shi kamar irin abin da Hausa mukan cewa barbaran yanyawa ne, wato kamar mutum ne farar fata sai ya auri mace baƙar fata, to za ga 'ya'yansa sai su zama baina zalika qawama, su ba farare ba su ba baƙaƙe ba, asbarul laun. To haka wannan mutumin da ya leƙo da kansa, kuma a daidai goshinsa akwai alamar sujjada, wanda wannan yana nuna alamar musulmi ne kenan. Da ya leƙo sai yake cewa a wato yau shekara ta 100 da rasuwa, yau ɗin nan ya ce shekara ta 100 da rasuwa, amma har yanzu ban gushe ba ina jin raɗaɗin mutuwa. Yake gaya musu wannan.
Har yanzu ban gushe ba ina jin raɗaɗin mutuwa. Ya ce ku roƙi Allah ya maida ni yadda nake da. Sai nan da nan suka yi addu'a suka ce Allah ka mayar da shi kabarinsa ya koma yadda yake da. Sai ya koma kabarinsa, kabari ya koma normal. To kaga waɗannan mutanen Banu Isra'il ne, amma ga Allah ya bayyana da karama ma a tattare da su, wanda wannan yana nuna maka cewa Banu Isra'ilawa akwai salihan mutane a cikinsu. Ba dukansu ba ne suka lalace, amma yawancinsu an fi samun lalatattu. Shi yasa da wannan ne ma malamai suka ce wannan yana nuna ba a cewa duk mutane sun lalace. In dai a Banu Isra'ila za a samu irin wannan, duk da irin munin abin da Allah ya faɗa a kansu na yadda suke zagin Allah, su zagi manzannin Allah, su yi katobara iri-iri, su kashe annabawa, su kashe malamai, su ci riba, su yi abubuwa iri-iri na lalacewa, amma duk da haka ga wasu mutanen kirki a cikinsu. To ai kaga al'ummar da ba Banu Isra'ila ba, min babu aula ya zama a kowanne zamani, a kowanne lokaci akwai mutanen kirki. Shi yasa kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin al'adab a hadisi na Umar dan Khattab, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qala halakan nasu fa huwa ahlakahum, wa fi riwayatin fa huwa ahlakuhum, da rufa akan kaf. Wato duk wanda ya ce ai mutane sun halaka, ai duk mutane sun lalace, to fa huwa ahlakahum, wato shine ya fi su halaka, ko kuma shine ya halakar da su, ko dai shi ya fi su zama halakakke, ko kuma da baki ya halakar da mutane. To kaga ashe musamman babun salaha ba a cewa duk mutane sun lalace. Sai ka ji ana ai duk 'yan siyasa lalatattu ne, ko duk 'yan kasuwa ba su da amana, ko duk masu abu kaza ma'aikatan gwamnati duk lalatattu ne. Kuskure ne ka yi jam'u a irin wannan babun. A irin wannan ɓangaren ba a cewa majority carry the vote, dole sai an ware ko mutum ɗaya ne, in dai akwai shi na ƙwarai sai an ware shi, saboda wannan salaha tashi tana tare da shi, lalacewar waɗancan ba zai cutar da salaharsa ba. Shi yasa kuka ga da Allah yake ba mu labarin Annabi Lut lokacin da aka tura mala'iku suka fara biyawa gidan Annabi Ibrahim, daga nan za su je su halakar da mutanen Annabi Lut. Kaga ai mala'ikun da suke tattaunawa da Annabi Ibrahim suka ce masa fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Suka ce ai mun caje a garin da Annabi Lut yake ba mu samu wani gida na musulmi ba sai gida guda ɗaya. Kaga wannan gida guda ɗayan sai da aka ware shi. To wannan yana nuna ashe ba ko ina ne ake cewa an lalace gaba ɗaya ba, tunda dai gashi a Banu Isra'il an samu wasu waɗanda suke na ƙware. To sannan kuma ya ƴan uwa, yana daga abin da wannan kissa ta wannan hadisi mai albarka take nuna mana shine wato ainihin mahimmancin amana da gaskiya, cewa mutane su zama masu gaskiya, su zama masu amana. To wannan al'amari ne mai kyau ƙwarai da gaske, alkhairi ne babba. Domin kun ga waɗannan gashi Banu Isra'ilawa ne, amma manzo Allah yana ba mu labarin irin amanar da suka riƙe tsakaninsu da juna, da wanda ya ba da bashin da wanda aka bawa bashi, kowanne kissar ta nuna ya riko da amana ƙwarai yadda ya kamata. Da haka gaskiya lamarinta yana da girma. Kuma kamar yadda Malam Ibn al-Qayyim yake faɗa, Allah ya ji kansa da gafara, cewa riko da gaskiya a cikin mu'amala to yana jawowa gaskiya za ta shiga ko'ina cikin al'amarin mutum. Ya ce shi yasa in ka duba Alƙur'ani mai girma, Ubangiji ta'ala ya faɗi sidiƙin sidiƙin a cikin Alƙur'ani har gurare guda bakwai. Allah ya faɗi sidik sidik. Ya ce to in ka lura da waɗannan guraren da Allah ya faɗa, to za ka ga gurare ne da Allah ya bayyanar da in dai ka riƙe gaskiya, to gaskiya za ta shiga ko'ina a cikin al'amuranka na duniya, a cikin al'amuranka na lahira. Ya ce ka dubi faɗin Allah ta'ala inda ya faɗi sidiƙin a guri biyu aya ɗaya, wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wannan ayar kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa, addu'a ce da Allah ya ce manzon Allah yayi lokacin da zai yi hijira daga Makka ya koma Madina. Allah ya ce manzon Allah yayi addu'a ya ce ya Ubangiji ka fitar da ni, akhrijni mukhraja sidiqin, ka fitar da ni mafita ta gaskiya, wa adkhilni mudkhala sidiqin, sannan ka shigar da ni gurin shiga na gaskiya, waj'al li min ladunka sultanan nasira, sannan ka sanya mun wani taimako daga wajenka.
Shine Malam Ibn Kathir da wasu malaman tafsiri suka ce wannan kaman wato manzo Allah ya roƙi cewa dukkan wani shige da ficensa ya zama yana zai yi shi lafiya ba tare da wata tangarɗa ba, saboda gaskiyar da yake kai. To kaga kenan ashe in ka riƙe gaskiya, to gaskiyar da aka riƙe ita take kawo zaman lafiya, sai ka je ka dawo ba tare da wata tangarɗa ba. Matsalar kidnappers da masu kai hare-hare da matsalolin hatsarin mota da waye da shauransu, duk sai Allah ya kare mutane idan sun tsaya akan gaskiya. To sannan kaga ya ce haka kuma Allah ya faɗi sidikin a wani gurin cikin suratu Yunus da Allah yake ba da labarin Banu Isra'il din. Ya ce walaƙad bawwa'ana bani Isra'ila mubawwa'a sidiqin wa razaqnahum min at-tayyibat fama ikhtalafu hatta ja'ahum al-ilm inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Wato Allah ya ce hakika mun zaunar da Banu Isra'ilawa mubawwa'a sidiqin a gurin zama na gaskiya, shine al-ardul mubaraka inda Baitul Maqdis yake. Kaga area ce mai albarka, guri ne da ake shuka zaitun da rumman da inabi da sauran abubuwa na marmari da ban sha'awa. Sannan kuma ga girgije da kullum yana fitowa ya musu inuwa, ba sa samun zafin rana. To kaga Allah ya musu wannan, ya ba su mubawwa asidiq. Yace to duk waɗanda suka tsaya akan tafarkin Allah, domin Banu Isra'ila Allah ya musu wannan ni'imar mubawwa asidiq, amma kaga daga baya da suka kangare wa Allah, sai kuma a Ubangiji ta'ala ya karɓe ni'imar, ya ma tarwatsa su, wa qatanahum ithnatai asharata asbatan umama. Allah ya tarwatsa su wajen kaso 12 suka watse, yadda suka dawo duk duniya ma ba su da ƙasa. In banda yanzu da Ingila da ƙarfin tuwo ta je ta tusa su a yankin Falasɗin, sai zama ba su da ƙasa gaba ɗayansu. To kaga ashe idan mutane suka tsaya akan gaskiya za su samu mubawwa asidiq. Amma in dai ba suka rabu da gaskiya, ba sa aiki da gaskiya a aikin gwamnati, a siyasa, a malanta, a noma, a kiwo, a sauran al'amura, to sai Allah ya karɓe kamar yadda ya karɓe wa Banu Isra'ilawa. Wanda wannan shine hoton hakikanin abin da ke faruwa a ƙasarmu, ya uwa musulmi. Ƙasar nan tamu tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa yayi yawa da rashin gaskiya. To shi yasa kuma sai kaga zaman lafiya, rashin zaman lafiya ya yawaita a wasu jihohi da dama, fitintunu, kidnapping, a hatsarin mota da azzaluman shugabanni da makamantansu, duk saboda mai saboda ƙarancin gaskiya tsakankanin mutane. To haka kuma a cikin suratu Yunus dan ma Allah ya faɗi wata sidikin din, ya ce akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzir an-nas wa bashshiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Wato Allah ya ce yanzu mutane sai ya zama abun mamaki a tare da su dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum. An auhaina ila rajulin minhum, dan mun yi wahayi zuwa ga wani mutum a cikin su sai ya zama abun mamaki. Wato kafirai da suke cewa wai dan me za a ce a cikin su Allah zai yi wahayi ya mai da wani annabi, me zai sa Allah ya turo da mala'ika daga sama sai ya zo ya yi bayani? To Allah ya ce wa bashirin ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Kai wa masu imani bishara, qadama sidqin ya tabbata a gare su a wajen Ubangiji. Waɗansu malamai sun fassara qadama sidqin a nan, wasu sun ce aljanna ce, Allah ya ba su aljanna, an gane ko? Wasu kuma sun ce a thabati, za su samu thabati, su kafu akan daidai, su rayu akan imani, su mutu akan imani, su tashi da imani. To duk wanda suka riƙe gaskiya za su samu wannan. Allah zai ba su thabati, su tabbata akan daidai, kuma su mutu su shiga aljanna. To haka ma kuma Allah ya faɗi sidikin a waɗansu gurare guda biyu wanda duk ma'anarsu ɗaya. A cikin suratul Shu'ara Allah ya faɗi irin abin da Annabi Ibrahim ya addu'a, ya ce wa ja'alli lisana sidiqin fil akhirin, ya Allah ka sanya min lisana sidiqin cikin wanda za su biyo bayana. Lisana sidiqin shine bayan ka mutu a dinga yi maka addu'a ta alkhairi ana yabanka. To Annabi Ibrahim ya roƙi wannan kuma Allah ya bashi. Shi yasa za ga Annabi Ibrahim ba ma waɗanda ba waɗansu mutane da suke zagin sa. Yahudawa ma suna cewa nasu ne, Kiristoci ma suna cewa nasu ne, Mu ma musulmi muna cewa namu ne, kowa yabansa yake. Amma Allah ya raba gaddama, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To in dai kana so ka samu lisana sidikin, to ka tsaya akan gaskiya. Idan ka zama mai gaskiya a aikinka da kake, a kasuwancinka, a noma, a siyasa, a komai, to wallahi bayan ka mutu sai an dinga tuna ka ana cewa Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Wanda kuma addu'a bayan mutuwa yana daga cikin ayyukan alkhairi wanda mutum yana can a rayuwar barzakh zai riƙa ganin fa'idojinsu. Kana kabarinka sai ka riƙa ganin canji, ka riƙa ganin haske da faɗaɗuwa na kabari da ci gaba a cikin kabarinka. Saboda me? Saboda addu'ar bayan Allah na ƙwarai waɗanda bayan rasuwarka suke maka. Shi yasa ma a cikin suratu Maryam da Allah ya bayanin shi Annabi Ibrahim, wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya wa habna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Kaga Annabi Ibrahim da ɗansa Yaqub da jikansa Ishaq duka Allah ya sanya musu lisana sidqin. Kowannensu ana yaba masa, ana musu addu'a ta alkhairi bayan wucewarsu. To yana daga abin da gaskiya take jawowa shine ka samu lisana sidiqin. To sannan sidiqin na ƙarshe da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani guda bakwai shine wanda ya zo a ƙarshen suratul Qamar: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Wato masu taƙawa, Allah ya ce suna cikin aljannatai da kuma ƙorama. A ina za su samu? Fi maq'adi sidqin, a wani gurin zama na gaskiya. Maq'adi sidqin din ne shine aljanna. Allah ya kira aljanna da maq'adi sidiq saboda irin abin da Allah ya tanaza na morewa da jin daɗi. Domin aljanna Allah ne da ya gina ta da hannayensa, kamar yadda hadithin Abi Huraira cikin Sunan na Abi Dawud ya tabbata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa komai Allah ya halitta to ya halicce shi ne da kun fayakun. Amma sai abubuwa guda huɗu su Allah da hannayensa ya gina su. Annabi ya ce na farko akwai Annabi Adam. Gangar jikin Annabi Adam Allah ne ya kera shi da hannunsa, kamar yadda ma ya faɗa a cikin suratu Sad: ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-ali. Allah ya ce wa Iblis, me yasa, me ya hana ka ba za ka yi sujjada ga abin da na gina shi da hannayena ba? To kaga Annabi Adam Allah ne ya kera shi da hannayensa. Shi yasa Annabi Adam tsawonsa, kamar yadda ya zo cikin hadisi, ya kai daga gwiwa zuwa ƙarshen 'yan yatsu sau 60, shine tsawon Annabi Adam. Amma daga kansa Allah zai dinga rage halitta har zuwa tashin alƙiyama. Shi yasa za ga Adawa da Samudawa sun fi kusa da Annabi Adam, shi yasa za gan su manya-manya. Amma yanzu ka dube mu, in aka gwada mu da Adawa, kaga zai gan mu 'yan mucila mucila. Kaga al'ummar da za su zo nan da shekara 1000, 2000, yaya girmansa zai zama? To sannan abu na biyu da Allah ya halitta da hannunsa shine a wato ainihin alƙalami wanda na ƙudura, wanda ya rubuta komai da zai faru tun daga lokacin da Allah ya halicce shi zuwa tashin alƙiyama. To shi ma Allah ya halicce shi ne da hannunsa. To sannan abu na uku da Allah ya halitta da hannayensa shine aljanna. Aljanna Allah ne ya ƙera ta da hannayensa. Yanzu duk wani gini da ka gani a duniya ya baka sha'awa, to wani injiniya ne ya tsaya ya tsara ginin, kuma aka aiwatar da shi yadda ya tsara, shi yasa ya burge ka. To da Allah ya zaka gwada ilimin wannan injiniya da kuma ilimin Allah subhanahu wa ta'ala a wajen gini? Kaga ashe wannan yake nuna maka lalle aljanna za a ganta da kyau, Allah ya sa mu shige ta. Sannan akwai wata bishiya a gidan aljanna da ake kira Duba. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ne ya dasa ta da hannunsa. Bishiya ce wadda manzo Allah ce idan da za ka hau abin hawa a gindinta ka su kwana a guje, sai ka yi shekara 100 kana gudu baka je ƙarshen inuwar ba. To Allah ne ya dasa ta shi da hannunsa subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan ko ba shakka aljanna ta cancanci a kira ta da maq'ada sidiqin. Da haka waɗannan sidik sidik da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma duk yana da alaƙa da yadda musulmi ya riƙe gaskiya. Idan ka tsaya akan gaskiya, kai imani na gaskiya, kai aiki na gaskiya, kai mu'amala ta gaskiya, to haka waɗannan sidik ɗin duk za su tabbata wanda Allah ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki cewa za ta tabbata a kanka.
'Ya'yan uwa, wannan ko ba shakka wa'azi ne ƙwarai, jan hankali ne ƙwarai a gare mu da cewa mu tsaya mu zama mutane masu gaskiya. Sannan yana daga abin da wannan kissa take ba mu, take koyar da mu. Ashe wato musulmi malam, ko a mu'amala in ya zama mai gaskiya, ya tsaya yana mu'amala ta gaskiya, ba ha'inci ba cuta, to ta wannan hanyar ma Allah zai iya bayyana da karama a tare da shi. Ba wai sai ta ɓangaren ibadat, sai wanda ya shagala da ibadat kawai shine karama za ta bayyana a gare shi ba. Ko a mu'amala in ka zama na ƙwarai, to Allah yakan iya bayyanar da karama, domin kai ma a mu'amala ma ana samun waliyan Allah, ba wai sai ɓangaren ibada ba, wanda waliyan Allah kuma Allah yana bayyanar da karama a tare da su. In an ce karama shine wani abu da ya saba wa al'ada sai ya bayyana a hannun mutumin kirki mai tsoron Allah salihi, kuma shi ba annabi ba. To wannan shine malamai suke kira karama. Mutum ne mai tsoron Allah, ahalus sunna, mutumin kirki, to kawai sai Allah ya bayyana da wasu abubuwa da suka sabawa al'ada a tare da shi, to wannan shi ake kira karama. In ko ta bayyana a wajen annabi sai a ce mu'ujiza. Kaga ta ina karama ta bayyana a wannan hadisi? Shine wannan bawan Allah da ya je ya ranci dinare 1000. Kaga da ya zo ya samu itace ya rarike, ya zuba kuɗin da wasiƙar ya toshe, da ya jefa a ruwa, a gabansa ma itacen nutsewa ya a ruwa. Amma ashe bayan ya tafi sai Allah ya tullo da shi sama, Allah ya dinga angaza shi yana tafiya kamar yadda jirgi yake tafiya, har sai da ya je gabar inda yake so wannan itace ya je, kuma wanda aka yi abin dan shi, shi ma kuma saƙon ya je wajensa. Wannan karama ce. Da haka ashe kuma me ya jawo gaskiya da amanar da suka ta bayyana a tare da su. To ashe karama tana bayyana a hannun bayan Allah, waliyan Allah waɗanda suka kyautata mu'amalarsu, sai ya zama sun ta zama akwai karama tare da su. Da yawa 'yan bid'a suna sukar ahlus sunna cewa wai ba su yarda da karama ba, wanda kuma wannan gaskiya ƙarya ce, ba haka abin yake ba. Ahlus sunna kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin fatawa ɗinsa, yakan ce wa nu'minu bi karamatil awliya. Idan ya zo yana bayanin imani yakan ce mu mun yi imani da karamomin waliyai. Wato ashe kenan ma wajibi ne musulmi yayi imani akwai waliyan Allah da Allah yake bayyana da karama a tare da su. Wanda duk yayi haka ba shi da imani. Duk wanda bai yadda da karamomin waliyai ba to ba shi da imani. An gane ko? Da haka ashe mu aqidar mu imani ne ma yadda cewa waliyan Allah na gaskiya suna da karama. Shi yasa ko a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya bayyana karamomi daga cikin karamomin waliyan Allah. Cikin suratu Ali Imran da Allah yake bayanin na Maryam ya ce kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya je a mihrab na Nana Maryam sai ya ga arziki tare da ita. Malamai suka ce sai ya ga kamar yanzu da damuna sai ya ga abincin da sai da rani ake samu, amma gashi yanzu da damuna a gabanta. Qala ya Maryamu anna laki hadha, ya ce Maryam ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tace daga Allah yake. Kuma ita ba annabiya bace, ba annabiya mace, kamar yadda jamhur na malamai suka tafi akai. To kaga ashe karama ce ta bayyana a tare da ita. To haka ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daman su karamomi jingim sun bayyana a tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Umar dan Khattab yana kan minbari a masallacin manzon Allah, lokacin shine amirul mu'minin, yana ba kawai sai aka je yana ya sariyatal jabal, ya sariyatal jabal. To bayan ya sauko an gama sallah ake cewa ya amiral mu'minin, ya muka ji kana wata magana daban, kana ya sariyatal jabal? Yace abin da ya faru, ina kan mimbarin nan kawai sai Allah ya buɗe min ido, kawai sai na hango Sariya. Sariya din wani kwamanda ne da Sayyidina Umar ya tura shi da sojoji wani yaƙi. Sai na hango shi, kafirai suna so za su yi masa shi da mutanensa ƙofar rago. To shine nake ce masa ya Sariya, maza ku hau dutse, domin idan suka hau dutse za su yi nasara, ba za a iya cin musu ba. To amma Allah da ikonsa maganar da ya faɗa Allah ya isar da ita, kuma ba waya ba ne a lokacin, ba fax ba, ba email ba, ba komai ba. Kawai sai Sariya ya ji sai muryar Sayyidina Umar yana cewa ku maza ku hau dutse. Suka hau dutsen kuma aka ci nasara. Kaga shi yana Madina amma ya hango wani abin da yake kilomitoci da yawa.
Shi kuma wancan yana can ya ji muryar Sayyidina Umar. Kaga wannan menene? Wannan karama ce Allah ya bayyanar a wajen Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda a gare shi. Haka ma ka ɗauki Usaid ibn Hudayr, sahabun nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babba daga cikin sahabbai mutanen Madina. Wata rana ya ce yana karatun Alkur'ani, ko suratul Baqara dai ko suratul Kahf, kamar yadda ruwayoyi suka zo, a gidansa da daddare. To ya ce yana cikin karatu sai ya ji dokinsa yana haniniya a tsakar gida. To sai ya ɗan tsaya, da ya tsaya sai ya ji ya daina. Da ya ci gaba da karatu sai ya ji doki da yana haniniya. To sai ya ji tsoron kada dokin ya kucce, akwai ɗansa da ya kwantar da shi a tsakar gida, kada dokin ya je ya taka shi. To shine sai ya dakata da karatu, yana fitowa daga ɗaki zuwa tsakar gidansa, sai ya ga gidansa ya cika da fitilu. Amma fitowarsa ta sa fitilun suka riƙa tashi sama har ya suka ɓace, ya daina ganin su. Da safe da yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru, manzon Allah ya ce tilkal mala'ikatu danat li sautika ya Usayd. Manzon Allah ya ce to mala'iku ne suka kusanto saboda muryarka ya Usayd. Wannan muryar karatun da kake yi shine mala'iku suka cika gidanka, su ne wannan fitilun da ka gani. Kaga wannan ma karama ce, domin ya saba wa al'ada. To haka ma cikin manyan malamai cikin tabi'ai, su ma ga sunan burjik da Allah ya bayyana da karamomi a tare da su masu yawa. An gane ko? Ka ɗauki Sa'id ibn al-Musayyib, wata rana yana limanta a Madina, yana jagorantar sallan magariba, sai ya karanto faɗin Allah ta'ala wa tafaqqada at-tayra fa qala ma liya la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Yana karanta wannan ayar, mutane suka ce kawai sai suka ga al-hudhud ya zo sai ya sauka akan Sa'id ibn al-Musayyib. Da ya ci gaba da karatu zuwa inda yake so ya tsaya ya ruku'u, to da zai ruku'u sai alhuda-huda ya tashi ya tafi. Kaga wannan ma karama ce, domin ayar tana cewa maliya la ara alhuda-huda, wai me ya faru ne ban ga alhuda-huda ba, sai Allah ya kawo alhuda-huda. To kaga wannan karama ce ƙwarai da gaske Allah ya bayyanar a hannun Sa'id ibn al-Musayyib. Banda malamai jingim ga sunan waɗanda karamomi sai mu kwana muna ta bayani akai, karamomi ne wanda suke sahihai waɗanda suka bayyana a tattare da magabata. Ka kenan a aqidar Ahlus sunna akwai karamatul auliya. Da amma yawanci su yan bid'a sai ya zama idan suna son wani waliyin su sai su dinga kirkiro karamomi na ƙarya. Ta yadda ita karamomin ma kamar yadda Malam Ibn Qayyim yake faɗa suna da ka'idoji. Akwai hanyar da ake gane karama ta ƙarya ce. Daga ciki shine in ka ji ana tahaddi da karama, ma'ana mutum ne Allah ya bashi karama, amma sai misali a zo a ce in ka isa kai wali ne to abu kaza ya faru, sai kuma yayi abin kamar yadda za a yi wa annabi a kalubalanci annabin Allah. To idan ya zama wali yana wannan, to malamai suka ce alama ce ta cewa wannan karama gaskiya akwai tuhuma a cikinta. An gane ko? Ko kuma wato ainihin karamar kaga cewa ta ci karo da wata ka'ida ta shari'a, to wannan alama ce ta cewa wannan karama ɗin ƙarya ce. Shi yasa za ga yawanci karama ma mai ita ma ba lalle ma ya san yana da ita ba, ko kuma a haka kawai ya ga abubuwa suna bayyana tare da shi. To wannan shi ne asalin karama ta gaskiya. Don haka akwai bayin Allah waliyai waɗanda Allah ya hore musu karama kamar yadda muka ji a wannan kissa. Da haka abu ne wanda yake akwai shi, illa shi Ahlus sunna baya yarda da 419 ne, baya yarda a cuce shi. In a kasuwa kai masa 419, a gona, a wajen aiki da shauransu, amma in ka zo Ahlus sunna ta ɓangaren addini wallahi ba zai yarda kai mai damfara ba. Dole sai an zo masa da hujja da dalili. Shi yasa muke attacking din yawanci irin waɗannan karamomi. Kuma su za ga yawancin yan bid'a karamar ita ake gina mutane kawai a kanta. Sai ga an ware majalisi ba kawai littafi ne ake karantawa karamatul auliya, duk sati sai a shekara ana ta bayanin karamatul auliya. To kaga yaushe sai zama kuma sannan gani ake karaman nan kawai ta kare daga wannan shehin da ake ta ba da labarin sa, da haka shikenan kawai ma ba za a kara ba. Dan su a aqidar yan bid'a da dama wai waliyai ma akwai khatimul auliya, akwai wanda daga shi an daina wani wali, wanda kuma kaga wannan ya saba wa zahirin abin da Alqur'ani ya faɗa. Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah sifa ya bayar, su waliyan Allah sifa su biyu ce, suna da imani suna da takawa. Shi yasa a malamai suna cewa duk wanda yake da imani da takawa to wali ne, sai dai walitakar wani takan fita wani ƙarfi.
Wanda ya fi tsoron Allah, ya fi imani, to zai fi samun matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Amma duk musulmi wali ne, ba kuma ran da za a ce an rufe walitaka gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Sannan dai ya ƴan uwa, wannan kissa mai albarka yana daga abin da take nusashe da mu shine ya halatta za a iya wato yin bashi ko da ba a samu shaida ba, ya halatta za a iya ba da bashi. Shi yasa ko da ayar dain ta cikin suratul baqara, wacce take aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani mai girma, malamai suka ce abin da Allah ya umarni na a rubuta sannan a samu shaidu, duk malamai sun tafi akan cewa mustahabbi ne yin haka din, ba wai dole ba ne. Idan an samu aminci aka ba da bashin ba tare da shaida da rubutu ba, ba za a ce an yi saɓon Allah ba, kuma wannan bashin ya bayu babu wata tangarɗa kamar yadda wannan kissa ta bayani. Kuma wannan yana nuna mana rayuwa ashe ba za ta yiwu ba kusan sai da bashi. Bashi da daɗaɗɗiyar mu'amala ce wadda ta daɗe tsakankanin al'umma a baya, don haka ba wani abu ne wanda yake sabo ba. Amma ba da bashi ya zama ya cika sharuɗa na shari'a shine abin da musulunci yake nema. Shi yasa musulunci ya hana ba da bashi da ruwa. Duk bashin da za a bayar kuma a ce an ƙara kuɗin riba a cikinsa, to addinin musulunci bai yarda da wannan bashi ɗin ba. Kuma Allah yakan zara albarkar duk dukiyar da aka karɓi bashi da ruwa a ciki, dan ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana shaƙe albarkar riba, ita kuma sadaka Allah yana ba da albarka ga dukiyar da ake ba da sadaka a cikinta. Shi yasa za ku ga a yanzu da dama mutane da suka ci bashin bankuna to yanzu sun zama abin tausayi. Ina magana da wani ɗan uwa cikin ɗalibai, shi lauya ne kuma a can basu yana aiki ne, yana jagoranta ɓangaren mu'amala waɗanda suke da rikici a kotu da banki. Yake bani labarin akwai wani ɗan kasuwa da ya ci bashi na miliyan 100, yau fa kimanin wajen shekara 15 da cin bashin, amma yanzu abin da ake bin sa ya kai miliyan 190 ake bin sa, kuma waccan miliyan 100 yanzu ko miliyan 10 babu a cikinta. Shi ne aka kai shi kotu, yanzu ake ta rigima. To kaga wannan yake nuna maka hatsarin bayar da bashi tare da riba. Wallahi sai Allah ya zare albarka ya ban mutum cikin matsala, mutum ya zo ya rasa yadda zai yi. Da haka mu'amalar bashi in dai za a bi tsari na shari'a kamar yadda muka ji kisar waɗannan bayan Allah sun yi, to za a ga cewa komai ya tafi daidai, kuma al'umma za su samu ci gaba, za su samu warwarar al'amura. Kuma haka yake a mutum ɗaiɗai, haka yake a ƙananan hukumomi da jihohi da ƙasa. Duk wani bashi da za a ci in dai da riba, to in ƙasa ce za ta shiga bala'i, sai zama a ranto kuɗin a rasa ina suka yi. Wanda yana daga cikin shi ma matsalolin da yake damun Najeriya a yanzu shine ana ta ciyo bashi, ana ta ciyo bashi. Kwanan nan nake ji CBN suna magana yanzu bankin Najeriya, bankin wato ƙasa na Najeriya, ya ce duk ɗan Najeriya yana bin sa naira 75,000, duk ɗan Najeriya. Su kuma na ƙasashen duniya duk ɗan Najeriya suna bin sa bashin 300,000. Ka kenan yanzu duk ɗan Najeriya ana bin sa 375,000. Duk me ya jawo wannan? Saboda kuma in kar zai bai aka yi tituna a lalace, makarantu a lalace, abinci da ƙyar talaka yake cin abinci, matsaloli sun yawa, kuma ga wannan ɗimbin bashin. To kaga duk yana da alaƙa da an ba da bashi ne da wasu sharuɗa da suka saba wa shari'ar Allah. Shi yasa sai kaga ko nawa za a ciyo, in dai za a tafi a haka, ko da za a ciyo fan taɓa sama, to ba za mu fita daga halin da muke ciki ba, domin irin sharaɗan da aka bayar sharaɗai ne da suka ci karo da ƙa'ida ta musulunci. To shi yasa sai kaga kullum wahala, ga bashin da yawa ga kuma wahala da yawa. Muna roƙon Allah ya sassaita mana al'amura. Allah subhanahu wataala ya shiri shugabanninmu, ya tabbatar da mu akan daidai, ya mana tawfiki zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi. Zan tsaya haka, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Ubangiji ta ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka wa malam da alkhairi da wannan nasiha mai tsada da muka saurara, wanda ya taɓa asali, wanda shine aƙida. Dan duk mutum da Mutumin da ba shi da aƙida, to dukkan sauran ibadun shi usul, dama usul shine aƙida, sauran duka furu ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba sauran ibadu su ginu, reshe ya ginu idan babu asali. Kenan idan babu aƙida, dukkan sauran ibadu ba za su zauna ba. Don haka muke samun matsaloli a cikin mu'amalarmu. To za ka ga mafi yawanci aƙidar ba mu santa ba, tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki ba mu da alaƙa mai kyau, ballantana kuma tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi tare da tawagarsa. Muna cikin karatu sai ga shi ma malam ya shigo. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maida su gida lafiya kamar yadda suka zo lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Za mu koma dai wurin malam ya cika mana da addu'a insha Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم، وأن تيسر لنا أمورنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين، وأن تقضي حوائجنا فإنك على قضائها قدير. وصل اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم. فسبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.